Cikin ɗan wannan littafi ai wato tawalu'u ne malam. Wannan littafi aikin ibadu ɗin tauhidi ai yafi ƙarfin a ce ma ɗan littafi. Magana akan tauhidi tawalu'u ne malam, kar ka ɗauka ƙasƙantarwa yake yi, tawalu'u ne irin na magabata a cikin wannan littafi. Li bayani ma'anar tawakkuli, kaji Alhaji ko ya ce zai tattauna a wannan littafi akan me ma'anar tawakkuli wa haqiqatihi, me haqiqat tawakkuli, wal farqu bainahu wa bainat tawakkuli. Zai kawo mana bambanci tsakanin tawakkuli da tawakkuli. Zai kawo mana bambanci. Kaji kalmomin sun nan haɗu ko? Tawakkul da tawakkuli zai kawo bambanci tsakanin dogaro da Allah, an gane, da kuma tawakkuli. Me tawakkuli? Shi kuma wannan sai mu ce sakaci kawai. Akwai dogaro ne ga Allah, akwai kuma wanda za ce a wannan ba dogaro ne da Allah ba, wannan kawai sakaci ne, ba wani dogaro da Allah. Shine kamar mutum ya zo ya ajiye motarsa, ya ɗauko ɗan kullum motar ma ya saka a jiki, ya buɗe ƙofar motar ma inda ɓarawo zai ji daɗin shiga. Gane ko? Kawai ya tafi sai ya ce na dogara da Allah. Wannan sunansa tawakkuli, ba dogaro ne da Allah ba. An gane? To duk zai gaya ma bambanci tsakaninsu. Summa nazakur shay'an, sannan malam ya ce za mu ambata ma wani abu min fawaidihi, na fa'idodin shi kansa tawakkulin. Idan Allah ya hore ma yana da fa'ida. Wa umur ma lahu, za kawo ma al'amuran da suke kore tawakkuli. Wannan al'amura duk wanda aka yayi shi ƙarya yake ce na da tsoron Allah, ƙarya yake ce kai na da tawakkuli. Za mu kawo masu abubuwan da in dai mutum ya wannan sun kore mata tawakkuli. Wa nakhtimu, za mu rufe ma wannan ainihin wato babi bi zikir ma ta yasara, da ambatan abin da ya sauƙaƙa min qisasil mutawakkilina, na kissar masu dogaran Allah. Kamar yadda a can ma ya kawo mana kaɗan daga cikin kissar masu tsoron Allah ko, to nan ma zai rufe ma da kissar masu dogaro ga Allah, shine almutawakkilina. Wa nas'alullaha ta'ala tawfiqa, muna roƙon Ubangiji ya ba mu dacewa, wasadada, da samun ainihin faɗin daidai, mu samu ainihin gam da katar daga wajen Ubangiji, mu samu kuma daidaituwa tsakaninmu da Allah. Wa sallallahu wa sallama, Allah ya salati ya sallama ala nabiyina Muhammadin, ga annabinmu annabi Muhammadu, wa ala alihi da alayansa, wa sahbihi ajma'ina, da sabbansa baki ɗaya. To kaga wannan yan mukaddama kenan, sati mai zuwa sai mu shiga karatun gadan gadan kenan. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarin mu, abin da makaranta Allah ya sa masa alkhairi, Allah ya sa masa albarka. Akwai abu na farko dai, ga wani littafi je na gan shi, shi ma Hada'iqur Raihani fi sharhi Fatahil Mannani fi asbabi dukhulil jinani. Gaskiya ne, wannan yana da kyau. Wato a sunan kawai ka karanta ma kai ka san abin da zai ce littafin nan, wato zai kawo ma ne sababan shiga aljanna. Irin waɗannan littafai suna da kyan gaske, ni in na gansu bana bari sai na siya, saboda ina son shiga aljanna. Ko ba haka ba ne jama'a? To ba wanda baya son shiga aljanna. To wannan baka ji ya ce fi asbabi dukhulil jinani, wato duk sababin da zai saka shiga aljanna, irin waɗannan ibadan ai yana da muhimmanci mu san su, saboda su ne za su kai mu zuwa aljanna. Ita kuma sababan shiga aljanna jama'a, malam Allah madaukin sarki bai takaita mana su ba. Kaga wannan wata baiwa ce ta Allah. Annabi ya faɗe su da yawa, Allah ya kawo mana su a Qur'ani da yawa, annabi ya faɗe su da yawa. To shine malamai suke ƙoƙarin bibiyar tattare mana su, shine suka tattare mana su a nan wajen. Kamar yadda ya ce a nan, duk wani hadisin da a ciki an ce in ka aikata kaza mutum zai shiga aljanna, to sai ƙoƙarin kawai tattarewa. Kuma ya ce mana sai sahihi zai kawo. To kaga yana da kyau irin waɗannan musansu. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Baya da haka ina jin 1500 na siya, 1500 na siye shi. Jama'a ana gane karatun da kyau. Baya da haka akwai littafin nan na ainihin wato Arraka'iz al-Asasiyya li Dalibul Ilmi. Wancan satin sai na manta ban faɗa ba cewa Asabar ɗin da ta shige fa za mu fara. To cikin ikon Allah wannan Asabar ɗin da ta shige mun fara, dan har mun yi muƙaddamar littafin. Ɗalibin ilimi yana da kyau a ce ya san littafin nan, domin wasu ginshiƙai ne guda takwas da dole ɗalibin ilimi ya kamata ya san su, dan da sanin su ne iliminsa zai yi kyau kuma ya zama ya nemi ilimi mai kyau. An gane, malam babban malami Wahid Abdulsalam Bali ya tattare mana su. Na fata an gane. To cikin ikon Allah akwai wani bawan Allah wanda shi ya sai mana turmuzin nan dai, yasa ni na saman ma turmuzi.
Shi ya sai mana ainihin asahihul Musnad dai min fada'il sahaba, shi ya sai mana adabu zifafi. Duk littafin da za mu sa yana ba da gudunmawa ya sai wasu daga ciki a raba bayan Allah. To wannan din ma ya ba da kuɗi an yi kwafi guda 50, ya ce a raba ɗalibai. To Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda Allah ya kaddara mana kaga yau juma'a ko gobe kenan, to a wajen Allah yadda za a raba wa duk wanda ya je wajen. Na fata an gane, duk wanda suka zo wajen, wanda ya san yana da shi kaga bai kamata ya karɓa ba, ya ce bari in kaiwa wanda ba shi da shi, bai kamata ba. Wanda ya zo wajen to ya kamata a ƙyale a ba wanda ya zo din, wanda kuma yake da shi ya kamata kai kada ya ce zai karɓa, ya bari a bawa wanda yana da wanda ba shi da shi. An kiyaye da kyau ko? To baya da haka a makarantar matan aure ma da muke yi, shi ma mun sauke littafin wani hadisi Minhajul Muslim Sayyid, hadisai ne gajeru da malamin ya tace mana sahihai. To yanzu shi ma zan samu su Umdatul Ahkami, wanda littafi ne da ya tattare mana hadisan tsakanin Buhari da Muslimu da suka rawaito na kuma hukunce hukunce wanda shi ya kamata ɗalibin ilimi ya fara sani dama. To su ma matan don su yi albarka zan sa musu wannan lahadin mai zuwa in Allah yadda. To shi ma ya ba da ainihin kuɗi an siyo guda 100 ya ce a raba musu, wanda wannan taimakawa addinin musulunci ne. Don wata har sai mu sauke littafin wallahi bata siya ba. Kaga dai 200 ne, tare da Allah 200 ne, amma ina fama da su kullum ta zuwa kan 200, kan 200, to an taimaka mata. Kuma 200 mata tana da shi, don idan za a yi biki sai ta tattare kuɗinta ta yi ta adashi, amma ba za ta tattare kuɗinta ta yi adashi don ta sai littafi ba. An gane, tsinari ne daga cikin su masu yin haka. To kaga an ƙara taimaka musu. Ina fatan ana gane da kyau ko? To su ma guda 100 ya ce aka siya don a raba musu, su ma ranar lahadin Allah da za mu fara, saboda gobe za mu je ainihin wato bikin kammala hadda alƙur'ani da 'ya'yanmu suka yi. To shi ma muna godiya ga Allah, an gane, sai sa sai ranar Lahadi. To gaskiya a yi ma addu'a, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya biya mu bukatunsa, Allah ya yauka ma arzikinsa, da shawaran dukkan bayan Allah da suke ƙoƙarin taimakawa din, suke agazawa din, Ubangiji Allah ya agaza musu, Allah ya taimaka musu, Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya gafarta mana. Saboda haka gobe an fara littafin, don waɗansu ba su san an fara ba, na a nan masallaci nan Turba, masallacin juma'a na nan Turba, a nan muke yi, shi ma bayan magariba ne zuwa isha'i. Wancan satin na manta ne ban sanar ba, to in Allah da gobe shi ma za mu ɗora don har mun fara muƙaddamar littafin. Sannan muna gayyata wannan biki namu da za mu je mu yi na kammala hadda alƙur'ani da yaran mu suka yi, hadda alƙur'ani suka samu a nan ne Rinji, nan ne da kana ɗimbin nan tsallake, an gane, za ka je. Akwai yaran mu, akwai yaran Abu Musa ma, akwai yaran shi kansa Bashir ɗin, duk an gane. Sannan duk akwai malam ainihin Aminu ma, ga Abu Musa abu ma, duk dai malam Allah ya mana arzikin ƴaƴanmu duk sun haddace alƙur'ani. Wasu daga cikin ƴaƴan namu ma ijaza za a ba su, wato ijaza sun yi dandake, wasu kuma ya ce certificate zai ba su, sun kammala ƙur'anin amma fa ba idan dandake ba tukun, sai nan gaba. Ina fatan an gane. To gaskiya cikin wannan wata baiwa ce ta Allah madaukakin sarki, mu ƙara zaburar da kanmu mu ma ƴaƴanmu su haɗa alƙur'ani. A ɗan saurara dan Allah, a saurara. Ɗanka ya haddace ƙur'ani, ina ƙara jaddada muku, ba ƙaramin baiwa bace, ba ƙaramin ni'ima bace, sai in Allah ya ga dama zai ma wannan ni'imar. Ranar alkiyama Allah zai ɗaukaka ka, zai girmama ka. An gane, girmama wadda sai mutane sun yi burin wannan wane ne, wannan wani annabi ne, haka za su rinka cewa. A ce ina, ba annabi ba ne, ɗansa ne ya haddace ƙur'ani. An gane, ɗanta ne ya haddace ƙur'ani, domin an ce wane dahu, iyayensa guda biyu, aka ba uwa da uba ake nufi. Za a karrama su da hullatul karama. Hulla ta karama shine wata dindikakkiyar kaya na ado wanda Allah ne ya san irin wannan kayan. Kai yanzu sarki a ce ya baka wata dindikakkiyar riga, an gane, a da dai da muka sani in sarki ya baka irin wannan rigar duk garin ba mai irin wannan rigar, a da dai da muka sani, banda yanzu. Ina fatan an gane. To Ubangiji in ya ce zai ma kyauta, ka san kyautarsa ta fi kyautar kowace. To ita za a sawar tana kyalkyali, tana walwalin waliyo, da kowa sai ya ce wannan wane ne, sai a ce ai ɗansa ne ya haddace Qur'ani. To kaga mu yanzu sai mai farin ciki malam, ɗanka ɗaya lantana ce ‘ya'yanka biyu, ‘ya'yanka uku, ‘ya'yanka huɗu, kafin ka mutu aka ce suna da wajen guda 10. Kaga haka zai ta sama ta kowa, wannan ta ɗayanka ne, wannan ta wannan, wannan ta wannan, haka Allah zai ta karrama ka, karramawa bayan karramawa. Dan haka wani zabarwa ne hadisin yake nuna mana mu zage dantse mu haddace Qur'ani, mu zage dantse ayi mu haddace Qur'ani, mu zage dantse, budi ne, albarka ce. Da zarar mutum ya kiyaye Qur'ani, ya ɗau, ya to ya nemo wa kansa albarka ta rayuwa gaba ɗaya.
Gaba ɗaya komai sauƙi zai ma a rayuwa, komai albarka zai mar. To alhamdulillah, akwai 'ya'yana mata guda biyu a ciki, akwai Fatima Abubakar Salisu da Aisha Abubakar Salisu, su ma a cikin nan da za a yi. To Allah mun gode maka. An gane Abu Musa yana da yara guda biyu, bawan Allah nan yana da yara guda biyu.
Yaro ɗaya ne shi.
Yaro ɗaya ne? To kai ne mai biyu, kai ka ja wani bakin ciki kake mato, kai ka ji. Kaji kuma na san fajar lanjare ne ba, duk lanjare ne ba, duk lanjare ne. Kai kuma kana da uku. Ubangiji kowa nan ya bashi, kowa Allah ya datar da shi. Allah ka ba mu ƴaƴaye na gari. Kaji masu lanjaran, kaji duk na ji an ce lanjare ne naka. A ni na ijaza ce, kai ko naka certificate ne. Kaga mai ijaza ya fi mai certificate ma. Da Allah mun gode maka da yawa. Allah ka tabbatar mana, Allah ka wa yaran nan namu albarka, Allah ka yi mana albarka, Allah ka sa masa albarka a cikin rayuwa, Allah ka sa masa sanadiyar albarkar rayuwar mu ta duniya da ta lahira ya Allah. Ya Allah ka tabbatar musu, ya Allah ka yi musu albarka, ya Allah ka sa musu tsoron Allah, ka sa musu ikhlasi. Ya Ubangiji ka gafarta mana, ya Ubangiji ka biya mana bukatunmu. Allah Ubangiji kai ne mai bayarwa, Allah kai ne ganiyun karimun, Allah kai ne mai bayarwa. Ubangiji muna da bukatu masu yawa, ka biya mana, ka yaye mana damuwar mu, ka yaye mana damuwar mu, ka yaye mana damuwar mu ya Allah, ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana. Allahumma alif baina qulubina wa aslih zata bainana wahdina subul salami wa najjina min az-zulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma zahara minha wa ma badan. وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.